To bismillah. Ilmuhu akbaru min aqlihi, qultu bal kilahuma naqisun. Inda ma qara'tu hadha alqawla min Ibn Taymiyyah, da na karanta wannan magana amin ta Ibn Taymiyyah cewa daga wai hujjar da yake ganinta dalili na fifiko da zai bawa waɗanda yake kira 'yan shi'a amsa don kare Sayyidina Abubakar ne Siddiq da Sayyidina Umar al-Faruq, wai sai ke cewa ai khawarij suna yabon su suna zagin Ali, wannan wai hujja ce a gunsa. To hadarani qaulul Hafiz Salahuddin, qaulul Hafiz Salahuddin as-Safadi, sai na tuna maganar Safadi a cikin sharhin Lamiyatul Ajami nasa, yayin da ya kama magana kan Khalil ibn Ahmad al-Farahidi da muƙabalar da suka yi da Ibn al-Muqaffa'ir Rawandi. Baƙuwa ce ko baƙo? To wace ce? Mariyatul Qibtiyya. Masha Allah. Masha ta gace ilman nafi'a, rizqan wasi'a, barakatan mustamira, umran fi khidmatillahi tawilan, fi sihhatin wa afiyatin wa min Allah dafi. Allah ka ba mu albarka na Mariyatul Qibtiyya kuma ka raya mana Mariyatul Qibtiyya. Barakallahu. To Allah sarki shi ma ya rasu. Allah ji kansu baki da. To kai dan waziri ne? Barakallahu. To Allah ka ji kan waziri, ka ji kan Alhaji Musa shi ma, ka ji kan mu baki da. A wannan sai tunan ita wannan ikaya da Safadi ya kawo, ya ce lamma tafarqa qila lil Khalili kayfa ra'aytahu. Khalilul Farahidi da ya gama muƙabala da Ibn al-Muqaffa, sai aka tambaye shi ya ka same shi, mana me ra'ayinka kan ilimin Ibn al-Muqaffa'i? Qala sai ce ra'aytu rajulan ilmuhu aktsaru min aqlihi. Yace na ga mutum wanda ya tara ilimi amma hankalinsa kaɗan, ilimin ya fi hankalin yawa. Wannan shine madalla tir, madalla tir, ilimi ba hankali ba zance. Qala al-Hafiz Safadi, to a nan shi kuma Safadi ya ɗauko nan kaya. Safadin nan fa huwa min talamiz Ibn Taymiyyah, almajirin Ibn Taymiyyah ne dan ka sani. Shi yana cikin almajiransa da ya san ya zauna a gabansa, ba kai ba na yanzu da ka je wata ƙasa kawai aka baka laban ka sha ka ji daɗi gada kake tallan Ibn Taymiyyah. Shi wannan ya san shi, sun zauna tare. Safadi shi yake faɗar wannan a cikin sharhin Lamiyatul Ajami. Ya kayi kayar da abu ta faru tsakanin Farahidi da Ibn al-Muqaffa'i, yake misali da ita kan malamin su Ibn Taymiyyah. Sai ce wa kaza kana shaykhul imamul alimul allama. Wadan ka sani ba cikin yan bid'a yake ba, Ahlus sunna ne, dan ga zubobin da yake bashi. Yace yadda Ibn al-Muqaffa'in nan yake ga ilimi ba hankali, ya ce to haka nan shaihi limami masani mai yawan sani taqiyuddin Ahmadu dan Taymiyata rahimahullahu shi ma haka yake. Tare ya ce yadda Ibn al-Muqaffa'i yake inji Safadi, ya ce haka Ibn Taymiyyah yake, akwai ilimi amma akwai ƙarancin hankali. Ilmuhu muttasi'un jiddan. Safadi ya ce ilimin Ibn Taymiyyah yana da faɗi, wa aqluhu naqisun, amma hankalinsa dan kut ne. Yiwar ridu bil maliki, da haka yake wato ilimin nasa yake an giza shi cikin halaka, bai da linzami na hankali. Kuma Zahabi ma ya faɗi wannan, ba abu ɗaya ba biyu. Wannan Ibn al-Wardi mai lamiya, kun san shi ma ya fituntu da shi, shi ma ya faɗa gaira lam yadir mudaratil wara. Me yake nufi da wannan? Ai yana nufin ƙarancin hankali. Kana wallahi taqiyan aliman za a fafin watuqan la yuttaham. Ibn al-Wardi yake wannan magana.
Ibn al-Wardi me wannan mashahuriyar kasidar Lamiya yake cewa wallahi faqihi ne, malami ne, mai zuhudi ne, mai tsoron Allah ne, ba ma tuhumarsa akan tsoron Allah. Almajirinsa ne ba, don ka kurudu da wannan lafazin. To amma dai ƙarshen zancen me ya ce bayan duk wannan sifofin, wajen kasan ba magana makiya ba ce, wanda ya rantse ya ce faƙihi ne, malami ne, mai zuhudu ne, mai tsoron Allah ne, ba ma tuhumarsa kan tsoron Allah. Wannan makiyinsa ne. Sai kuma ya je ƙasa ya ce gairu lam yadri mudaratil wara, sai ya ce bai iya mu'amala ba, ba shi da mu'amala. Wa mudaratul wara, kyautata mu'amala da mutane, amrun muhim, ya ce al'amari ne babba. Yace akwai zuhudu, akwai ilimi, akwai takawa, amma ba mu'amala. Akwai ma muslim hadisi na nan da yake magana mutum mai ibada mara mu'amala. Annabi ce na suna cikin farkon yan wuta, yana muslim. Ga ibada ka kyautata a janibin Allah, ka ɓata ta a janibin bayi. Annabi ya ce ba Allah ba zai kalla. Ita za a biya faɗa suka datse, ai na kawo muku a juzu'i na ɗaya. Ya kamba mashi, ya kamba mashi, ya ce kai da maƙin Ibn Taymiyyah da masoyansa sun san malami ne shi. Amma a ƙarshe me ya ce? Ya rantse da Allah. Zahabi ya ce ina rantsuwa da Allah, da yana da kyan mu'amala da ya zama kalmar ijma'i kamar limamai huɗu. Ba a rushe duk wancan yaban ba. Ya rantse da Allah, ya ce ya rantse da Allah da Ibn Taymiyyah yana da kyan mu'amala, to da mutane sun mu'amala da shi irin yadda suka yi da Imamu Maliku da Shafi'i, ma'ana da an bi shi ba suka, duk firakun nan zaka yaban Maliku suke, har wanda ba sa mazhabarsa, har masu sabanin fahimta da shi, duk firakun nan yaban Shafi'i suke, har wanda suka yi mai raddi kan mas'aloli, duk firakun nan yaban Abu Hanifa suke, yin banda Nasibawa, Salafiya kenan, ba sa son Abu Hanifa. Sun koyo wannan sharrin daga Abdullahi dan Ahmad dan Hanbali, shi ya shigar da kin Abu Hanifa cikin mazhabar babansa. Babansa mutumin kirki ne, amma shi mutumin banza ne. Ƙwarai, ku daina sa shi cikin lissafi. Yana da babban matsala shine baya ganin girman bayin Allah, yana kafirta Abu Hanifa. Na sha faɗa muku wannan domin ku san me matsayin Abdullahi dan Ahmad. Suna yawan kamba mashi, shi ya shigar da masifa ta tajsimi cikin mazhabar babansa, shi ya shigar da ƙin ayyan manzo Allah cikin mazhabar babansa. Sai yasa mafi yawan Hanabila ake samun nasbi cikin su da tajsimi. To daga Abdullahi ne ba daga Ahmadu ba ne, daga ɗan ne ba daga uban ba ne. Saboda yadda ya baƙe-baƙe gun ruwaitar littafan uban, a nan ya shigar da sharruka kuma. To a gurguje dai ya rantse, in ji Zahabi, ya ce na rantse da Allah da ya zama mai kyan mu'amala da an haɗu kai. Ashe jama'a karatu bai fito ba, waɗanda suka ja da shi ba hasada ba ce. Ga masu yabansa a matakin farko, manyan almajiransa a daraja ta ɗaya, suna rantsewa ba shi da mu'amala, da yana da mu'amala da shi ma zama cikin ayyumatul arba'a. Ku ji wannan fa. To ni sai na ga kuma wancan yaban sun zafafa, inda abin ya zama haka. To duk kuma inda rigimar take fa, magana da can da take faɗa ba gaskiya bace. Eh, ta saman ta yaban ba gaskiya bace. Wallahi a bincike na da shi mamaki nake da malamai ba su gane shi ba. In na ga su Suyuɗi suna tsara mar sai in ta mamaki. Al'amarin da yake nuna mafi yawansu ba su ga littattafansa ba, wani ɓangare suka gani a rubuce-rubucensa. Amma ka ga wallahi azimi yadda Allah ya laɗa da an raine mu kan cin mutunci Irin yadda salafiya suke har neman yadda za su ci mutuncin musamman da suka saba da shi, da irin mujalladan da zan yi akan mutumin nan da yawa. Yana da tuba-tubai na ilimi da yawan gaske, na ban mamaki, da tanaƙubi na yankan shakku. Ƙwarai. Shi yasa an suna yaban haddasa sai in ta mamaki. A muƙaddiman nan na kawo muku gwanda sadara 10 yake warware magana. To ina haddar? Sadara 10 ka kama shi, kuma ba za ta haɗu ba, amma ya mance waccan. Kuma suna cewa hufaza kasirul intiza'il ayati, suna mai wannan kambamawar. To suka ta mamakin me ya faru haka, hawa ce ta sa suke wannan, ko ba su fahimci abin ba ne. To haka Safadi ya ce shaihi ne, imami ne, malami ne, mai yawan sani ne, kuma taqiyuddin ne Ahmad dan Taymiyya. Amma ya ce haka za ka ilmu muttasi'un jidda wa aqluhu naqisun yu'du fil mahalik. Yana da faɗin ilimi amma na da kuntataccen hankali. To a tsaya iya nan kadai, sai ga ya kamata mabiyansa su adalci. Tunda dai wannan shaidan manyan da suka fi su sanin sani. Su wani Ibn Abdulhadi, Ibn Abdulhadi me ya sani game da Ibn Taymiyyah? Nam ya rayu da shi yana yaro. Wanda suka san Ibn Taymiyyah su Zahabi ne. Ina jin gaba ɗaya ma ku shekara 8 ko ba tafi dai shekara 10 ba ya girma Zahabin da ita. Kuma in kun koma Ibn Abdulhadi ma ko agunsa Zahabin ki ciro bayanin Ibn Taymiyyah. Ko ba haka ba ne? Ba gunsa ba ne? Shi Ibn Abdulhadi. Kuma sannan duk wanda zai tarjama Ibn Taymiyyah, Abubakar ɗin Ibn Taymiyyah Zahabi, farkon wanda za a fara kawo maganarsa za a ce Zahabi ya ce kaza. To Zahabin nan fa shi ya rubuta masa wasiƙa da na kawo suka salati suka ce ƙarya ne. Ya rubuta doguwar wasiƙa ya aika mai, ya ce ka ji tsoron Allah, ya mai nasihohi masu zafi. To in ka Musa wannan sai kuma ka je ka tadda wasiyarsa wadda suke ce mata Zaghalul Ilmi wa Talab. Ta ba mai Musa ta Zahabi ce, dan da kansa ya ambace ta a rubuce-rubucensa, kuma malamai duk sun tabbatar shi yayi ta. A nan yake faɗa yana cewa bai ga mutum mai ƙarfin hadda irin Ibn Taymiyyah, mutum wanda yake ɗaukan ayoyi kamar baje su yake a gabansa ya ɗauka ta inda ya ga dama, mutum mai saurin kafa hujja kan ra'ayinsa, mutum mai kawo saɓanin malamai daban-daban daban a lokaci guda daga kansa. Ya ce to amma to a nan rigimar take. Bayan wannan dukkan mamawar sai ya ce kuma ban ga mutumin da ya samu tsana irinsa daga malamai ba. Ya ce kar malaman Sham da na Misira su ji, ya koma baya a idansu ƙwarai, ya zube bai da kima. Ya ce wasu suka bid'anta shi, wasu suka kafirta shi ma a cikinsu. Ya ce amma wallahi in ji Zahabi, ba abin da ya jawo masa wannan bakin jini illa kafirin girman kai. Haka ya rubuta. Ya ce girman kan jaraba da Allah jarabe shi da shi, da kiburu wal ujubu. Kiburu shi ne ka dinga ɗaukan wato kafi kowa, ka dinga kallon kanka kafi kowa. Ujubu shi ne kuma ka ɗauka kowa ba komai ba ne. Da bambanci, mutane suna tan ɗaya ne, da bambanci tsakanin kiburu da ujubu. Shi kiburu ya shafi mutum, ujubu kuma kallon da yake wasu shine ujubu. In saɓani aka yi da shi yana ganin ra'ayinka ba komai ba ne, nasa ne daidai. In wata magana ce na ganin kai taka shirme ce tasa ce. In wani to shine ujubu, ka dinga kallon wani bai isa ba. Kiburu ka dinga kallon kanka ka isa. Yace to an jarrabi Ibnu Taymiyyah da ya ce wannan ita ce babbar sifar da ta jawo mai masifa gun malamai. Girman kai na ɗaukan kansa wani abu, da ujubu na ɗaukan su ba komai ba.
Yace da san shugabanci. Wa hubbur riyasati wa zuhuri. Ya kora to ce kaga wancan yabon kuma di ina yake. Inda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba aiko ni ba illa dan in cika ɗabi'un girma, aka samu wannan zubobi ina ɗabi'ar girma. Wannan Zahabi ne yake faɗa. To gashi Safadi shi ma haka yake faɗa. To abin da na kawo wannan maganar saboda wancan abin da zan waratti yana cikin wannan babin na ƙarancin hankali ma kafin mu je a ilimanci, ina ma hankali gummi wannan magana. Khillan laula na qasu aqallir rajuli, khillan ma'ana haqqan, yana nan cikin daliya. Khillan laqad asma'taha an da yadin wa affa an jafin lahu wa munaddidi. Cikin daliyar dan Nasiru baki da malami kauye. Khillan ai haqqan, tabbas laula na qasu aqallir rajuli, in ba dan hankali Ibn Taymiya zama dan takaitaccen hankali ba ne. Kaifa yajrau ala ja'ali muwalatil khawarij li shaykhayn madhan fihima, ina hankalinsa zai ɗauko kalmar khawarij har ta zama abin yabo gun agun a haƙin wani? Ko mu ɗin nan da ba komai ba khawarij suka yabe mu, ai sai mu ga basifa ta same mu, balle mai tsarki mai tsafta irin sayyidina Abubakar. A ce kuma khawarij na yabansa. Mu karanta waɗannan maganganun na annabi kan mutane, ba wai magana ake ta nemi tsari da su ba ma, har wata kujera ake ba su ta su wanke wani ma ko su yabi wani. Dan Allah dan annabi na hankali a nan. Annabi ya maganganu miyagu irin waɗancan da muka karanta, karnukan wuta, karnukan wuta, karnukan, duk gari wayoyi mun kawo. Wai ba gudarsu ake ba, har kujera ake ba su ta i da a'a, ta suka ko wankewa. Wai ana sa su ma a cikin waɗanda suke da bakin magana. Ai sun soki Ali, sun yabi Abubakar. Yanzu wanda yake wannan yana da hankali? To kun ji abin da ya sa na shigo ta nan, dan na san fito musu cewa wallahi wannan magana da aka faɗa haka take. Mu aje ilimin gefe ma ba hankali, domin da hankali ya mutum zai kasa ganin wannan annabi wannan maganganu kan mutane, kuma ka zo kana kafa hujja da su, ba daidai ba ne kuma ba hankali. Falau kana aqilan bima yakfi la adraka wujuba tabri'ati shaykhain bin hadha alwala'i. Da isasshen hankali, ai ko ba ilimi, ka ji maganganun annabi kan wannan tawaga, aka ce maka kuma tana yaban sayyidina Abubakar, ka ce Allah ya tsare shi, wanke shi zaka yi, amma fa inda hankali, domin zai zama matsala a gunsa a ce suna yaban, za a ce to saboda me? Ai kullu ina in billazi fihi yanzahu. Haka nan laukanar da'ahu ahadu, in ma da wanda ya da'awar cewa ai khawarij sun yabi imami, to sai a ce Allah sun yabi kai shaykhaini, sai a ce Allah ya tsare su. Hatta la tatalaqaha sum atuma bi kauni ada illa wa rasuli muwalina lahuma, dan kan mu bata sunan su da nasabta musu makiyan Allah masoyansu ne. Ai zai zama matsala. Mutumin da baya san Allah baya san manzo Allah yana son ka, matsala bata faru ba. Yanzu wannan yaban su yayi ko ya dilmiya su a matsala. Annabi shi ya tabbata khawarij ba sa san Allah, sallar su ma baya buƙatar ta, azumin su baya buƙata, hajjin su baya buƙata, qur'anin su baya wuce makogwaro, su ne karnukan jahannama zuwa ƙarshe. Ba su ba Allah ba Allah, ce su ne mafi sharrin wanda ake jira. Sai kuma ka zo kana cewa ai waɗannan suna son sayyidina Abubakar, wai wannan yabo ne ko suka? Mu ga baƙo wannan.
Ummu Salama.
Mun samu Ummu Salama, Ummul Mu'minina, masha Allah, ta kace
Ba Ummu Salama ba ce. Ba Ummu Salama ba ce.
To.
Wannan ce. Ummu Kulsum.
Ummu Kulsum. To ai duk ɗaya ne dai. Ummu Salama baba Ummu Kulsum din ce. Allah ya musu albarka, Allah ya bata albarka, ya ɗaya ba raya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ku dinga jin abubuwa daidai. Ummu Kulsum. Annabi yana da ya Ummu Kulsum, yana da jika Ummu Kulsum.
Da haka Ummu Kulsum wannan babban suna ne. Ita kuma Ummu Salama tana cikin burgamai na asirin manzo Allah. Yana asiri da ita. Allah ba mu albarka su baki ɗaya. Walastu adari kaifa sayatakhallasu hadha al-muqtallu, kaifa sayukhallisu kenan raqabatahu. Ku gyara, ba sai takhallasu ba ne, sai kaifa sayukhallisu. An gabiran nan zakiru. Kaifa sayukhallisu hadha al-mukhtallu raqabatahu, kaifa sayukhallisu. Ban san ba ta yaya Ibn Taymiyyah zai kwaci kansa. Law yaqulu lahu ar-rafida, da ƴan shi'a za su ce mai muwalatul khawarij li Abi Bakr wa Umar kanat min babi shukri ala husni sani alladhi qaddamahu lahum. Jibintar da suke musu wataƙila suna yin ta ne a babin nuna godiyarsu. Li biqahi ma zalika ar-rajul alladhi umira bi qatli fata'adafa ma wahaba fa qala lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsu Muhammadi bi yadi law qataltumuhu lakana awwala fitnatin wa akhiraha. Da wace amsa zai ba su in yan shi'a suka ga mai wannan? To Allah ya rufa masa asiri, su ba sa iya kwakulo irin wannan tambayoyin. Da tun baje shi tuntuni da bai wahal da su ba. To amma na ga an hana su irin waɗannan tambayoyin don kasu wuce makaɗi da rawa, sai aka wurgo su gun da za a yi su a mahallinsu. Mu faɗa masa don mu ƙure shi ba don mu taɓa su ba. Amma gashi muna tambayar salafiya su ba mu amsa. Malaminku yana ganin cewa sukan khawarij ga imami suka ne, yaban su ga sayyidina Abubakar abin kirki ne. To idan aka yi muku tambayar cewa watakila sun yi ne saboda hikayar ta faru ta asali, ci an ci su kashe jami'insu sun gaza, shi yasa su kuma suke yabonsu, me za ku ce? Ba su da amsar wannan, dukkan sun haɗu ba su da ita. Haka nan muhallin shahidin mu a gunmu a rushe maganar sukan Sayyidi Ali da ƙin hawarji gare shi, ba a taɓa Sayyidina Abubakar ba. Shi ne abin da nake nufi da wannan tabkitin da na yi wa Ibn Taymiyyah. An fahimci wannan? Ko amma kaulin Nasibi sai mu taho faɗin Ibn Taymiyyah da ya ce wal marwaniyatu allazina yansibuna aliyan ila adh-dhulmi wa yaquluna innahu lam yakun khalifata yuwaluna Aba Bakr wa Umar. Ya faɗe ta ko bai faɗa ba? Yace khawarijin da su ma a gunsu al-azzalimi ne, ba khawariju ba, marwaniya. Marwaniya su ma innahum yaquluna yuwaluna Abubakar wa Umar, suna jibintar sayyidina Abubakar, suna ƙaunar Sayyidina Umar. To jama'a, ayyuhal qari'ul aziz, a nan nake cewa ya mai karatu, sai kuma a nan ce ya masu sauraro. Law ta'lamu man humul marwaniyatu haula'i, da mai karatu ko mai sauraro ya san su waɗannan marwaniyar da Ibn Taymiyyah yake nufi. La yakanta bi sidqi qawli Safadi fi hadha al-mukhtal, da ka daɗa gaskata Safadi da ya ce ga ilimi ba hankali, ilmu muttasi'un wa aqluhu naqisun, ya ce iliminsa da faɗi, hankalinsa kuma a takaici. Bal ana aqulu, to ni abin da nake faɗa ma, wato ina yi wa magana Safadi kwaskwarima, ni ina cewa ilmuhu wa aqluhu naqisani ma'an, da ilimin da hankalin duk tawayayyu ne, ba wai hankalinsa kawai ne tawayayyu ba, har ilimin. Wa illa in ku ba dan haka ba, fal marwani ya tuya ahihum ulaika alladhina ad-durriya allati sahha wa sabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahum mahallu la'anatillahi ta'ala. Ai su wannan marwaniyar su ne wanda hadisai suka zo har a cikin Bukhari akwai hadisin, duk da ya dan waski saboda rantsin, amma dai gindin hadisin yana cikin Bukhari. Su Ahmad dan Hanbali sun kawo rassan cikakken lafazin can annabi ya tsine wa Marwanu tun kan a haife shi, yana tsatsan babansa. Annabi ya ce akwai mugun iri a tsatsan wannan tsaka, tsaka ne baban tsaka, Da aka haifi Marwanu gwagge ce masa tsaka ɗan tsaka. Da aka zo da ce mai addu'a da yake wa yara ya ƙe mai. Ƙwarai, bai masa ba. Bai masa ba. Ya ce tsaka ne, saboda mi a hannunsu zubar jinin ‘ya'yansa yake, sun kwa zubar da shi. Wannan jini ya yi tsar da yawa. Subhanallah. Abin tausayin, abin mamakin bushewar zuciyar malamai kan zubar jinin nan da ba sa gezau suke kare abin kansu tsaye. Kuma na rantse muku da Allah, duk wannan masu wannan tawile-tawilen da nuna nauyin hankali da wane ne, da za a datsa yatsan ɗansu, duk wannan ilimin watsi za da su su tafi kotu. Allah, yatsa na ɗansu a sa abin datsewa a datse sai da ƙarfinsu ya ƙare. In ma ba su da ƙarfin to za su tafi kotu, kuma in za su iya ba za a kotun ba, gun za a yi a gama. A dinga fiɗe ‘ya'yan ma'aiki, a dinga tsarge su, a dinga rataye su tsirara, amma zuciyarku a bushe. To, saboda haka wannan su ne Marwaniya. Ya ayu ma'ula zuriyar lati, su ne wanda annabi ya ce su ne mahallin la'anar Allah, wa masabbi sukhdihi, su ne gun zubar fushin Allah. Wa kan sabaka takhriju qawlihi sallallahu alaihi wasallam fihim. Mun gama da bayani a baya kan Marwaniya daga Abdullahi dan Amr dan As, ya ce la yadkhulanna alaikum rajulun la'inun. Ba sai mun yi tahariji ba, ga dai lafazin a baya mun yi. Yace mutum tsinanne zai shigo muku. Fa dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo. Suka ce Hakamu dan Abul Asini. To Hakamu dan Abul Asin nan shine kakan wannan Marwaniyar da Ibn Taymiyyah yake mata jinjina. Annabi sallallahu alaihi wasallama an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu marra al-Hakamu, Hakamu ya wuce ta gabansa, tsira da aminci tabbata gare shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce wailul li ummati mimma fi sulbi hadha. Ne ce al'ummata ta banu daga musibar da take tsatsan wannan. Eh, shi ke kakan Hakamu. Eh, magana Marwanu annabi ke, Marwanu dan haka magana sa annabi yake, domin shi ban ai shi ne wanda yake bin manzan Allah a baya, yana yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato irin abin da ake na kwaikwayar na izgilanci. Idan mutum ya yi ba zan ɗaya ba kwaikwayar, idan annabi yana magana sai dinga kwaikwaye maganar ma'aiki, yana nuna aibi a ciki da na ƙasa. Shi abin da yake wa ma'aiki kenan. Burinsa annabi ya zo ya zauna ya dinga yi wa manzan Allah irin wannan mu'amala, yana kwaikwayar annabi, yana wa annabi ba'a, yana nuna cewa annabi bai iya magana ba. Kuma abin da yake wa annabin sai da ta kai matsayin da annabi ya ce ba zan haɗa zaman gari da kai ba. Dama yana cikin tarkacen da a fatahu Maka suka musulunta, ya zo kuma ya ci gaba da wannan abu da yake cewa annabi ya zo ya rasa masa da sana'a, mahauci ne, amma ba ina sukan fawa ba ne, akwai annabawan da suke fawa, amma wai na bayani ne da abin da ya dawo Madina ya zama na bai samu karɓuwa ba, duk inda zai yi sana'ar akwai wanda suke na gargajiyar gun. Wana cikin laifin da annabi ya mai, an je an fatahu Makka, ya zama na ya yi ƙaryar musulunta, kuma ya biyo manzo Allah a ransa ya ɓoye kafirci. To a ƙarshe dai manzo Allah ya ce to ka fita Ka koma Hubailatu, ka kuma ganinka a cikin Madina. Saboda haƙuri irin na manzan Allah, hukuncinsa kisa ne. Irin yadda muka ji labari an ce za a kashe bawan Inyas ɗin nan, to haka Allah ya ce an yi ƙattalu au yi sallabu au tuƙaɗa aidihim wa arjulahum min khilafin, shine hukuncinsu, au yunfau min al-ard yadda yayi wancan. To amma wannan yunfau idan ba a samu imkaniya kan tanfizi ba ne. Eh, amma yanzu wannan an kama shi, mun samu labari gwamnati ta ce an kamo shi. To abin da muke jira Allah ya taimake su mu gan shi an datsa kansa. Ha? Abuja aka kai shi, a mai mi? A mai haddi ko mi? Ko a masa minista?